Jama'a barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a wannan shiri na Daga Littattafan Tarihi daga nan tashar tarihi.ng. A cikin shirin za mu riƙa kawo muku karatun littattafai na tarihin garuruwa da na rayuwar magabata. A yau za mu kawo muku karatun littafin Kano ta Dabo Cigari na Alhaji Abubakar Dokaji, wanda aka wallafa a shekarar 1958, wanda Maude Rabi'u Gwadabe zai karanto.
Kashi na biyu, sarakunan haɓe na Kano. Na ɗaya, gidan Bagauda, asalin sunayen waɗansu hakimai. Kamar yadda muka faɗa a baya, da ƙararraki suka yi yawa, sai Bawo ya turo ɗansa Bagauda don ya yi hukunci kamar yadda aka shirya masa. Da Bagauda ya zo Kano, sai ya iske waɗansu raguwar fadawan Barbushe irin su Jankare. Ko da yake Bagauda ya samu nasarar rage irin zalunce-zaluncen da suka damu ƙasar, bai ci nasarar mallakar jama'a Barbushe yadda ya kamata ba. Jama'a Barbushe kuma ba su mai da hankali ƙwarai wajen Bagauda ba, don suna zaton ba shi da ƙarfin da zai mallake su, amma shi Jankare bai amince ba. Ilai kuwa da shi Bagauda ya fara karin kumallo, aka kama shi aka yanka. Bagauda ya iske alƙaryin Gazargawa waɗanda ke zaune daga Jakara zuwa Damargu, da alƙaryin Zadawa waɗanda ke daga Jakara zuwa Santolo, da alƙaryin Fangon da ke daga Santolo zuwa Barkun, da alƙaryin Zaura da ke daga Santolo zuwa Barkun, da alƙaryin Zaura da ke daga Bompai zuwa Wasai, da alƙaryin Dunduzuru da ke daga Watari zuwa Dutsen Karya, da alƙaryin Shiriya da ke daga Santolo zuwa Shike, da alƙaryin Sheme da ke daga Damargu zuwa Kazaure, da Gande da ke daga Barkun zuwa Kera, da Tokarawa da ke daga Karmami zuwa Ringin. Maza wada shi Bagauda ya samu babba a cikin mutanen waɗannan ƙabilu. Giji-giji shi ne maƙeri, Buguzau shi ne sarkin giya, Hambirki shi ne mai magani, Ɗan Ɓintinya shi ne sarkin gadi, Asambi shi ne sarkin ruwa. Da Bagauda ya zo sai ya sauka a Dinari, ya shekara 2, sa'an ya koma Burka, ya gina Talotawa, sannan ya koma Sheme. A can ya iske waɗansu manyan matsafa waɗanda ya mallake su, su ne Galosami, Barmi, Gazawari, Dabgege, Fasataro da Baƙin Bunu. Wato Bagauda dai bai samu rinjaye a kan mutanen Kano dukkansu ba har ya mutu bayan ya shekara 66 yana mulki. Sa'ad da Bagauda zai zo daga Daura, ya to da waɗansu ‘'yan fadawan sarki irin su Kududdufi, Biram, Isa, Baba Akasan, Darman da Goruba. Daga waɗannan sunayen ne aka samu sunayen waɗansu hakiman Kano yanzu, misali ɗan Kududdufi, shi mai unguwa a zamaninsu, ɗan Biran, ɗan Isa, ɗan Darman, ɗan Akasan, yanzu dagaci ne a Gora ta ƙasar Kiru, da ɗan Goruba wanda babu shi a yanzu. Ginin ganuwar Kano da kuɗin gona. A cikin sarakunan gidan Bagauda ba za a manta da Gajamasu ba, domin shi ya hilaci jama'ar Kano masu bauta a Tsumburbura, har suka yadda suka taimake shi ya fara ginin ganuwar gari. Ya fara daga Rariya, wato tsakanin ƙofar Ɗan Agundi da ƙofar Na'isa, ya yi yamma zuwa ƙofar Adama har zuwa wata ƙofa wai ita ƙofar Tuji wajen ƙofar Kansakali. Ƙofar Adama da ƙofar Tuji babu su yanzu. Abin sha'awa, akwai wata waƙa da yara ke yi inda suke lissafa ƙofofin Kano suna faɗar haka: Da Kansakali da Kabuga, Gadon Ƙaya duka wuya, Adama ƙofar ruwa, Mazugal wamban Kano. Lokacin da yaƙe-yaƙe suka fara yawaita, sai aka dinga haƙa kududdufai dab da ganuwa. Dalilin yin haka kuwa don hana abokan gaba shiga gari. Da birnin Kano ya fara faɗaɗa, sai jama'a suka mai da gindin ganuwa wajen ɗibar ƙasar gini. Ta haka sai aka dinga rushe wannan ganuwa mai daɗaɗɗen tarihi, sai da hukumar kiyaye kayan tarihi, wato National Council for Antiquities, ta tsawatar kuma ta gyara waɗansu daga cikin ƙofofin gari. A zamanin Sarki Naguji aka fara karɓar kuɗin gandu, wato harajin gona. Shi Sarki Naguji shi ne fara neman sanin asirin Tsumburbura, amma mutanen ba su yadda sun buɗa masa ba. Gushewar Tsumburbura. Ko da yake Sarki Naguji ya nemi sanin asirin Tsumburbura, bai nemi ya watsa wannan gunki ba. Sarki Guguwa shi ya ƙulla zai rushe Tsumburbura da ƙarfin yaƙi, sai ya mafarki Wani mutum ya zo gare shi da maciji a hannunsa, ya doke shi da macijin, ya ce, "In ka nemi buɗe asirin Tsumburbura za ka mutu." Sai ya shawara da mutanensa, suka ce kada ya kula da wannan mafarki. Bayan wannan kuwa sai ya makance. Sarki Shekarau kuwa ya yi shawara da mutanensa duk sun haɗu kan za a rushe gunkin nan na Tsumburbura. Amma da masu bauta gunkin suka ji labari, sai suka kawo gaisuwa mai yawa, suka tuba, ya kuwa ƙyale su. Sarki Tsamiya shi ne ya zartar da wannan shiri na rushe Tsumburbura wanda aka fara tuntuni. Shi ne ya tara kafiran ya ce ba komi tsakaninsu sai yaƙi, suka kawo gaisuwar bayi ya ƙi karɓa. Suka taru a gurin gunkin suka ce ya faɗa musu wanda zai yi rinjaye, su ne ko sarki? Gunkin ya ce Tsamiya zai rinjaye ku, sai jikinsu ya sanyi don sun tabbata baya ƙarya. Tsamiya yi niyya zai buga da su ranar Alhamis, su kuma suka tara jama'a masu ɗimbin yawa a gindin dala har da ‘'yan baka. Can sai ga sarki gabansa da mutane 70 kowanne da makami, da isarsa inda suke, sai aka kama faɗa, suka hana a shiga wajen gunkin. Sai sarki ya ce, "Ina Jarmai Bajere yake ne?" Da jin haka, sai Jarmai Bajere ya ɗauki mashi, ya yi ɗauki sai da ya dangana da ɗakin gunkin. Da shigarsa sai ya taras da wani dodo yana riƙe da wani maciji a hannu, sai Jarmai Bajere ya buga masa mashi, sai dodon ya kururuwa, sai hayaƙi ya fito daga bakinsa, ya rufe duk garin. Daga nan sai dodon ya tashi daga dala, ya nufi wajen ƙofar ruwa, ya faɗa a ruwa. Sarki ya bi shi tare da jarumawa, aka yi ta bincika a cikin ruwa, ba a same shi ba. Sai ya ɓulla can a ɗanƙwai. An ce wannan shi ne dalili, idan mayaƙa suka sha ruwan ɗanƙwai ba su samun nasara. Haka kuma an ce shi ne ya sa sarakunan Kano ba su fita ta ƙofar ruwa don an camfa, idan suka fita ba za su dawo ba. An ce lokacin da sarkin Kano Tukur ya fita yaƙi da Yusufawa a lokacin basasa, ta wannan ƙofa ya fita, bai kuwa dawo Kano da rai ba, aka kashe shi a Tafashiya. Da sarki Tsamiya ya komo, sai aka rushe ɗakin Tsumburbura, aka rushe shurin da ke ƙarƙashinta. Kafiran duk suka gudu, sai Gare da Dingazau kawai waɗanda sarki ya matsawa sai da suka buɗa masa asirin Tsumburbura, shi ko ya musu sarautu. Bayan rushe wannan ɗaki sai Maguzawa suka koma jeji sa'ad da Zamnagawa ya hau gado. Ga alama dai, dalilin fitarsu shine domin sun ga ba za su iya barin tsafinsu na Tsumburbura ba, har yanzu kuwa suna nan kan bakansu. Shi sarki Zamnagawa shi ne ya kashe sarki Tsamiya, ya rufe ƙofofin gidan har kwana 7 da gawar Tsamiya a ciki, da haka ake masa laƙabi da Zamnagawa. A zamanin Tsamiya aka fara busar ƙaho, ana masa kirari ana cewa zauna daidai Kano garin ci. An yi wannan saboda nasarar da ya yi a kan kafiran Tsumburbura. Lalle wannan kirari ya yi daidai, babu shakka, lalle Tsamiya ya kyauta a tuna da shi, shi da Jarmai Bajere, domin kuwa sun yi babban aiki wanda ya gagari sarakuna 8, suka tumɓuke tushen kafirci. Shigowar Wangarawa. Ƙarshen ƙarni na 14 zamanin sarki Yaji, Wangarawa, Fulani suka zo daga Malle. Manyansu su ne Abdurrahman Zaite, Mandawari da Shehu da limamin jujin ‘'yan Labo da kuma limamin Maɗatai. Su 40 suka zo da zancen musulunci, suka yi sa'a ko sarki ya karɓe su, aka naɗa Mandawari limamin gari, Zaite kuwa aka yi masa alƙali. Alal haƙiƙa dai, sarki Yaji shi ne sarkin Haɓa na farko da ya karɓi addinin musulunci. Sarakunan da suka gabace shi sun yaƙi Tsumburbura ne kawai don sha'anin duniya, ba don addini ba. Wannan ya ƙara tabbatar mana cewa kowace al'umma tana buƙatar addini da zai haɗa kan jama'arta. Kuma ya nuna su kansu sarakunan Haɓa na wannan lokaci cike suke da burin su samu wani addinin da zai maye na Tsumburbura, domin in ba haka ba, gunkin ba zai ɓata har abada ba. Da haka da zuwan Wangarawa sai aka karɓe su hannu biyu-biyu. Duk da haka, ba a rasa wake ɗaya mai ɓata gari. Lokacin da Yaji ya yi umarni a yi sallah, aka gina masallaci, kowace ƙabila ta yarda tana sallah, sai ƙabilar Gazargawa, wato alƙaryar da ke daga Jakar zuwa da Margu kaɗai suka ƙi yarda. Sai suka riƙa zuwa masallacin suna shafa najasa. Aka sa wani shi ɗan bayi da rundunarsa. Suna kewaye masallacin tun daga magariba har safe, amma mutanen ba su daina sa masallacin najasa ba. Malamai suka yi shawara suka ga babu maganin abin sai addu'a. Suka taru a masallaci suka yi addu'a, Allah ko ya karɓi addu'arsu.
Shugaban mutanen Gazargawa ya makance, sauran kuma duka wanda ya taɓa zuwa wurin ya sa najasar sai ya makance shi da matarsa. Don haka sai Sarki Yaji ya tuɓe sarkin Gazargawa daga sarautar masu ido, ya naɗa shi sarkin makafi. Tun daga wannan lokaci sarautar makafi ta fara a Kano. Yaƙin Santolo. Da ganin yadda addu'a take taimakon mai yinta, sai Sarki Yaji ya ce da Wangarawa su taimake shi da addu'a, ya samu galaba a kan Santolo, suka koyar da. Malaman suka je suka kewaye Santolo da daddare suna addu'a, su kuma mutanen Santolo suna bacci. Da gari ya waye, Yaji da rundunarsa suka soma bugawa da Santolo tun abin safe har magariba babu wanda ya kora. Aka dakata, sai wani wai shi ƙosa ya ce akwai mutane takwas, idan ba su aka kashe ba, ba mai iya cin Santolo. Da gari ya waye aka sake bugawa, sai wani wai shi Goje ya yi wa Hambari makami, shi kuwa Hambari ɗaya daga cikin mutanen nan takwas da aka ambata ne, da yi masa makami sai gayya ta batse. Aka shiga Santolo ana yanka mutane sai yara da mata kawai ake bari. Aka rushe gunkinsu, aka rurrusa gidajen mutanen. Idan da Yaji ya je Santolo da niyyar kafa addinin Musulunci, da sai a ce shi ne farkon wanda ya fara yaƙin jihadi a ƙasar Hausa. Amma da yake ba haka ba ne, rurrusa gumaka da yanka mutanen Santolo ba na abu ba ne, ramuwar gayya ce. Da haka maimakon Yaji ya mai da hankalinsa wajen ƙara jaddada addinin da yaƙin Santolo ya kawo, sai ya shiga saka jarumawansa irin su Goje. Da aka dawo gida, sai Yaji ya ce da Goje, faɗa mana abin da kake so in baka, saboda wannan jarintaka da ka nuna. Sai Goje ya ce ba na son komai sai ka naɗa ni ma dawakin Kano. Sarki ya tuɓe ma dawaki ga Satoro ya naɗa Goje. Wannan shi ne dalilin da ake kowane madaki kirare, ana cewa Goje mai kugeki gama ƙaura ja yaƙi. Farfaɗowar Tsumburbura. Sarki Yaji shi ya yaƙi Warjawa ya cinye su, ya kori Kwararrafa da suka zo. Zuwansu na farko suka hau dutsen Atagana, shi kuwa Yaji sai ya zauna gindin dutsen har tsawon wata 7, da suka gaji sai suka baiwa sarki bayi 100 ya ƙyale su. Zamanin Yaji abin tunawa ne saboda yaƙe-yaƙensa waɗanda su ne suka ƙara karya alƙadarin masu bautar Tsumburbura. Ko da yake Sarki Yaji shi ne ya buɗe wa addinin Musulunci ƙofa a Kano, aikin da yawa addini ba za a ce ya isa ba, domin kuwa da wannan lokacin ya jaddada addinin kamar yadda ya nuna alamar yi a yaƙin Santolo, da ba a sake samun burbushin Tsumburbura ba, har ma a sami shugaba a fadar sarki kamar yadda za a gani nan gaba. A zamanin Kana Jeji, farkon ƙarni na 15, aka fara yaƙi da lifidi da kwalkwali saboda ɓarnar da Damagarawa suka yi masa a yaƙin Bumbutu. Kana Jeji ya yi yaƙi da Zazzau har ya yi sansani a Turunku, amma bai samu galaba ba, ya dawo Kano. Ya shawarci fadawansa yadda zai yi samu galaba. Sarkin Suri, wato Surin Tsumburbura, ya ce ai sai ka ƙarfafa gunkin nan da kakanka ya lalata. Kana Jeji ya ce yaya zan yi? Shi sarkin Suri ya kawo wani itace ya karya, sai ga maciji ciki. Aka yanka shi, aka yi takalma da fatar, kuma aka rufe dundufa, aka yi kuntukuru da icen. Aka kai can aka jefa cikin ɗankwai, wato inda dodon Tsumburbura ya ƙaura sa'ad da sarki Tsamiya ya rushe ɗakinsa ya kore shi. Sarkin Suri ya yi tsirara, ya sanya takalman nan, ya kewaye kututturen itacen Tsumburbura yana waƙar Barbushe. Shi kuma Kana Jeji ya yi duk yadda sarkin Suri ya yi, wal iyazu billahi. Ya shirya ya koma Zazzau, ya nemi sa'a kuwa a kansu har ya kama sarkin Zazzau. Daga nan sai ya zo Shika, ya washe su, ya koma gida. Ko da yake za a tuna da zamanin Kana Jeji saboda cin nasara da ya akan Zazzagawa, duk da haka za a fi tuna da ɓarnar da ya ta koma kan sha'anin masu tsafi, masu bauta Tsumburbura. Zuwan dagaci daga Borno. Wajen ƙarshen ƙarni na 15 a zamanin Sarki Abdullahi Birja, hanyar ciniki ta buɗe tun daga Borno har zuwa Gwanja. Buɗewar wannan ciniki tana da muhimmanci, kamar yadda za a gani nan gaba. A zamanin Dauda Baƙin Damisa, wani jarumi wai shi dagaci ya zo daga Borno ya sauka a Kawaji. Da gari ya waye, sai sarki ya niyyar kora tasa, amma sai aka ƙarfinsa ya yi yawa, sai sarki ya maraba da shi, aka yi masa masauki a can Salanta. Saboda tsoronsa da ake yi, shi aka bari jiran gari Lokacin da sarki ya koma yaƙin Zazzau. Dagashi shi ya kawo banga Kano, ya zo da ‘'yan banga 100. Galadima Dauda na Sarki Abdullahi Burja ya yi abin ambato, ya yi kudu, yana cin bayi da yaƙi, yana aikowa da sarki bayi, kowane wata 2 bayi 1000, fada da yawa suka tare a gindinsa. Bayan shekara 7 ya dawo ya gina garuruwa a kan hanya, ya riƙa ajiye bayi 1000 a kowane gari. A cikin garuruwan da ya kafa har da Gano ta kan hanyar Wudil. Saboda wannan ake masa kirari ana cewa Dauda ƙarfin birni. Wannan ko ya samo asali daga Galadiman Sarki Abdullahi Burja ne, amma kirarin babba Galadima da ake kowane Galadima yanzu ya samo asali ne daga Galadima Umaru. Ƙarshen gidan Bagauda. Gidan Bagauda ɗan Bawo jikan Baya Jidda ya fara mulkin Kano daga hijira 999 har zuwa 1476. Cikin waɗannan shekaru 477 an yi sarakuna 19. Lissafin sarakunan shi ne: Sarki Bagauda, shekarunsa a sarauta 66 daga shekarar 999 zuwa 1065. Sarki Dawa Caca ya yi shekaru 33 daga shekarar 1065 zuwa 1098. Sarki Gajimasu ya yi shekaru 40 daga shekarar 1098 zuwa 1138. Sarki Nuta da Magawata ‘'yan tagwaye ne, sun shekara ɗaya a mulki daga 1138 zuwa 1139. Sarki Tsaraki ya yi shekaru 60 daga 1139 zuwa 1199. Sarki Naguji ya yi shekaru 55 daga 1199 zuwa 1254. Sarki Guguwa ya yi shekaru 44 daga 1254 zuwa 1298. Sarki Shekarau ya yi shekaru 17 daga 1298 zuwa 1315. Sarki Tsamiya ya yi shekaru 37 daga 1315 zuwa 1352. Sarki Zamnagawa Gakin Kuma ya yi shekara 7 daga 1352 zuwa 1359. Sarki Yaji ya yi shekaru 37 daga 1359 zuwa 1396. Sarki Bugaje ya yi shekaru 5 daga 1396 zuwa 1401. Sarki Kana Jeji ya yi shekaru 20 daga 1401 zuwa 1421. Sarki Umaru ya yi shekaru 12 daga 1421 zuwa 1433. Sarki Dauda Baƙin Damusa ya yi shekaru 17 daga 1433 zuwa 1450. Sarki Abdullahi Birja ya yi shekaru 15 daga 1450 zuwa 1465. Sarki Dagota bebe ne bai shekara ba, sai Sarki Atuma wanda kwana 7 kawai ya yi, sai Sarki Yakubu wanda ya shekaru 11 daga 1465 zuwa 1476. Shekarun da gidan Bagauda suka yi ana bambance su kamar haka. Na ɗaya, lokacin zuwan Bagauda, lokacin da ya samu Kano cikin azabar rashin tsayayyen shugaba da yawan zalunce-zalunce. Lokaci ne kuma Kano ta nutse cikin kogin tsafi na gunkin Tsumburbura. Na biyu kuma shi ne irin famar da aka sha kafin a tumɓuke gunkin Tsumburbura. Sarki Tsamiya shi ne abin nuni cikin wannan lokaci, don shi ya yaƙi gunkin ya kore shi. Lokaci na uku kuma shi ne farkon shigowar addinin Musulunci. Sannan sai kuma shigowar ciniki a zamanin Abdullahi Burja, Kano ta fara bunƙasa, mulki ya kafa a Kano.
Madalla.
Nan muka kawo ƙarshen shirin daga littattafan tarihi na yau. Domin jin ci gaban littafin da muka karanta muku, ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook a ranakun Litinin da Laraba da Juma'a na kowane mako.